Ana ga kora kakai ana tsere ma, ana ga kana bugu kana wuce mahaɗa, a na cindo koko wurin bugu kan manci, ka tuna tun a salatan tun farko. Taka lahiya ba a kai masu yaƙi, Don garuwa shegen bance, kuma ga na taka lafiya Garba.
Ko ina kuwa. Gaskiya he mai Kabino maganin ruwa.
In ka zo ginga ga dogon ginga kuma ga dogon mai tafan hasu mai dan su shagon dan gero. A duk a ginga an ka yi su su sanin dan jin maboro.
Gatarin aradu ba a yi makota.
Ina faɗa maka garkuwa, ka ba gudu wurin yaƙi.
Dawo lafiya.
A dabirta da misa na ɗan moyi. Allah wa dan karen gida tun da bai gane komi ba sai ba ba. A bai da komi ba sai baka sata. A gaishe ka garkuwancin a mai yi makato bugu faɗin ƙauye. Ina kudawa, ina diyan gurumada, ina arewatawan yaƙi, ina da ci da mai dubin waƙa, ina ɗan moyi mai dubin waƙa.
Alhaji ɗan moyi mama ya zauna. Mai san gudu ba ko yaushe.
Har yau.
A gaida garkuwa
Da kudawa, sannan suna karin naira.
A dawo lafiya nagi.
A kudawa nan suna karin naira.
Na'am.
Arewatawa, a sai ni gaga su surega. A sun yi jawabi da baba ɗan moyi. A sun ce man, a kuɗi na maganin walakanci. A sun ce kuɗi na maganin walakanci. Kana yi makato bugun faɗin ƙauye. Abin da na yi mamaki, kuma yan damben Najeriya ka kamle zafi da nadiyan gurumada da kudawan yaƙi kuma da arewatan yaƙi, shin wayi lambuwar malan e dole a ƙyale garkuwar cindo. Ina gida ina taɓa aiki. A damben Kano na mota ban zo ba bara ɗan moyi. In sako a kurumin kakamin yau. Kai sa Allahu akubar a mota ta ɗai an yi gomosu mutum 67, mutum 80 ne, 86, kowansu gaya ya faɗi. A an gaba dole gare kuwancin do da alikanin Bello da Ebola su a tsayin su ɗan moyi. An tafi damben safe ran Lahadi a mutuwa ta ɗalikanin Bello ya faɗi kwance an kwashe. An dawo damben la'asa da shi da Ebola. Kai so Allahu akbar, Ebola ya sha bugu kamar kirki. Kai so Allahu akbar, Ebola bai faɗi ba ya ce amma fa hannu shiga shi ya ta a riƙa masa ya haka. Ko wurin soja in ka daga ka hannunka, e dole a ƙyale ka ba batun harbi. E dole a ƙyale ka ba batun harbi. A dabir ta mai bakwai ya mutu da mu. Tunanin mutuwa. Ko ku tsaya ɗan ya gata gatan kamar 10,000.
Ciyaman, ciyaman.
Ko 5,000 malam. Shin kuɗin na dangana ko kuɗin wajen waƙa ne?
Na bai wa Baba Dan Moyi a in ko na dangana a ba su yara kayan su.
Baba, wannan kuɗin Idris ANPC, Idris ANPC, sarki, magajin sarki ya ce a baka wannan 5,000 saboda wannan waƙar da kai. Ya ce amma ba kai baiti ba. Ka ɗauko sai ka tsinke ba ƙarasa baiti ba. Amma a ƙarasa mana ga naira 5,000 ɗin ka sa a cikin buronka, cikin jakanka, sa. Karke mana kwanji baba.
Idiri ANPC, Idiri ANPC, yana son su Baba Dan Moyi, yana son su.
Mai sama Allah yana biya shi.
Amma tun da zura mu ya ɓaci, ina yi awa ɗai, zama ne ban ga komi ba, ina awa biyu, zama ne ban ga komi ba, amma an hore waɗo da dattijo.
Alada awai wano da mai waƙa.
Amma roƙon Allah yana da daɗi.
Alhaji kome yana wurin Allah.
Roƙon Allah yana da daɗi. Komi yana wajen Allah.
Yana wurin Allah.
Ina aza yau ni da Hauwa ta ƙare.
Alhaji dole da Hawa ta
Ana aza ni yau da Hauwa ta ƙare. Tunda na yi da kuɗi.
Da Hawa ta
Wannan da koyan suka aza dambe na malam. E kaɗa da katon da bunsurun.
Ya da
Baba, to kai baka da ban masarauta ba.
Hayya.
Mai san gudu ba ko yaushe.
Garkuwan da shi an sarauta, a kuma ya ci sarauta ɗaya, kuma ya koma cin biyu. Ɗan da kayi ɗa wallafi garkuwan Cindo. Akwai yanzu an buge garkuwan Cindo, wallafi kayi ɗa ƙarfe, a mai kutu hani na Baba Dan Moyi.
Baba, wallahi shekara 1 da wata 3 kenan ba su ga faɗuwarsa ba a Kano. Sai za su ji labari wallahi. Amma su gan shi kwance.
Sai dai su ji labarin ka garkuwan Cindo.